Ɗan tsaya, saurara ka jiya, ka yi rayuwarka kai kaɗai ɗan uwa, in dai baka saba ma Allah da manzonsa ba. Bari na baka labari na abin da zai faru yayin da ka samu kwana ɗaya a kabarinka. A lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya maka rasuwa, bayan an sanar da family, abokai, maƙwabta, an yi maka wanka. A wannan lokacin za a ɗauke ka a sa kabari bayan an yi maka sallah. Za su tafi su barka. Dukkanin abubuwan da ka san sun fara a da ko ake kansu, ba abun da zai dakata. Za a ci gaba da inda aka tsaya, ko da kai ko babu kai. Na farko, familinka, in fara da ɗiya, a daidai lokacin da kake a kabari za su gama kuka na kwana 3, in yayi tsawo yayi sati ɗaya, daga nan zuwa wata 3 sun mance da kai. Shaguna an riga an buɗe, kasuwa an riga an fara ci. A yayin da matanka suke kingin wata ɗaya su kammala takabarsu, in suka kammala mafi yawancinsu aure za su yi. Waɗannan da ka sani masoyanka a da, a daidai wannan lokacin sun mance da kai kwata-kwata. A irin wannan yanayin za a samu wasu za su kula da danginka in ka bar wani abu, in ma baka bari ba to kuma shikenan, sai in Allah ya kawo maka wanda zai kyautata ma iyalinka. Babu abin da za a fasawa, ka yi rayuwarka kai kaɗai ɗan uwa. A daidai wannan lokacin idan muƙami gare ka a gwamnati, za a wakiltar da wani, ma'ana za a sanya wani ya mamaye gurbinka. In malami kake, za a samu wanda zai dinga tafsiri ko wa'azi ko nasihohi kamar yadda ka saba, ba dakatawa za a yi ba. Idan a makaranta ne ta zamani, haka ma za a kawo wani ya ci gaba da ɗorawa daga inda ka tsaya. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da za su faru ne yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya amshi rayuwarka. Shin idan wannan shine tsarin rayuwar yadda yake, da me kake zaunawa ka ce sai ka burge mutane? In dai har za ka yi, ka yi aiki saboda Allah subhanahu wa ta'ala, sannan ka yi ƙoƙari ka yi kwaikwayo da annabinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma mutane ba za su fasa ba saboda an rasa ka, ba za su fasa ba saboda ka tafi lahira, ba za su fasa ba saboda komai da ya samu a kanka, bal ma za su ɗora daga inda aka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.